Alamomi guda biyar da mace take bayyana su ga ɗa namiji idan har yana burge ta kuma tana son ta haɗa alaƙar soyayya da shi. To dai, kamar yadda aka sani ne cewa ita 'ya mace ba kasafai take da jarumtar ta iya fara furtawa da wanda take so soyayyar ta ba kai tsaye, sakamakon ɗabi'ar kunya da kuma abin da ake kira da jan aji da aka san 'ya mace ta asali da ita. Amma a madadin ta bar gobarar soyayya ta yi ta ruruwa cikin ƙauriyar ɗakin zuciyarta, takan bi waɗansu hanyoyi a kaikaice domin bayyana masa menene yake a kudindine a cikin zuciyar tata, ta hanyar bashi abin da ake kira da green lights, wato hannunka mai sanda. Hannunka mai sanda za ta dinga ƙoƙarin yi masa har sai ya fahimci komai, domin ya ce da ita kule, ita kuma ta ce da shi cas. Kada dai bayanan su yi yawa, amma domin son sanin waɗannan alamomi sai ku biyo mu cikin wannan ɗan gajeren bidiyon. Muje zuwa, muje zuwa. Na ɗaya, rashin nuna gajiyawa da kuma ƙosawa wajen yin hira da shi da ba shi kyakkyawar sauraro. Eh, tabbas za ku iya ku yarda da wannan batu, domin sau da dama wannan ce ta sa idan saurayi da budurwa suka gama yin hirarsu, ko da a waya ne, sai wata sabuwar hira ta ƙara ɓarkewa a tsakaninsu ba tare da sun gajiya ko kuma sun ƙosa da junansu ba. Na biyu, za ta dinga ƙoƙarin ta san muhimman abubuwa da suka ta'allaka da rayuwarsa ta hanyar ƙoƙarin tambayarsa ko kuma wani na kusa da shi, kamar dai inda yake aiki, ɗabi'unsa, matakin karatunsa, da ma dai muhimman abubuwa da suka shafi sha'anin rayuwarsa. Na uku, za ta dinga ƙoƙarin ta bijirar da kanta a guraren da zai ba ta damar ganinsa da kuma haɗuwa da shi a mafi yawancin lokuta. Na huɗu, idan ta san kuma za ta haɗu da shi, takan yi ƙoƙarin ta haɗu da shi cikin kyakkyawar kamannin da za ta ja hankalinsa kuma ta burge shi. Na biyar, takan kasance mai yawan yin murmushi marar yankewa yayin da ta gan shi ko kuma ta ji labari a game da shi. A duk lokacin da waɗannan alamomi da aka lissafa suka bayyana gurin 'ya mace, to babu shakka hannunka mai sanda take yi wa mutum da kuma yin tayin soyayyarta a gare shi.